Kamar yadda muka yi bayani, wannan aya da ta sauka ita ta yi bayanin hukuncin duk wanda ya yi ƙazafi ma wani ko ma wata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauki mataki, inda Allah ta'ala ya ce wallazina yarmuna al-musanati, waɗanda suke zargin kamammun mata, sun malam ya tubi arba'ati shuhada, sa'an nan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, to waɗannan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala maƙaryata ne. To tunda maƙaryata ne, menene sakamakonsu? Fajliduhum 80 da jalda, shine ku yi musu bulala 80 80. Sa'an nan mataki na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kuma har abada kar ku karɓi shaidan su. Sannan mataki na uku, wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka su kawo shaida ko a yi musu bulala 80. To don haka maza Allah ya faɗi wannan magana akan mimbari ya yi bayani. To da ya yi bayani shikenan, waɗanda suka yi ta wannan maganganu, suka yi ta yaya ta wannan labari na cewa Nana Aisha ta yi lalata da ainihin wancan bawan Allah Safwan bin Mu'attal, shikenan sai suka yi ta zazzare ido, domin saboda babu wanda zai kawo dalili kwakwara, ba wanda ya isa ya kawo shaida akan wannan, kuma babu wanda ya kawo. Don haka sai manzo Allah ya musu bulala 80 80. An ce mutanen da annabi ya musu bulala 80 su ne: mutum na farko akwai Hassan bin Sabit a cikinsu. Mutum na biyu akwai Mista bin Usasa, wanda yake ɗan ɗan uwa ne ga Aisha radiyallahu anha. Sa'annan kuma mutum na uku mace ce, akwai Hamna bintu Jahash, ita ma an mata bulala 80 80. An musu bulala 80 80. Wannan shine sakamakon abin da suka aikata. To sai dai kuma malamai sun yi bayanin cewa waɗannan bayin Allah da aka yi musu bulala 80, da aka nemi su kawo shaida suka gagara kawo shaida, to sai aka yi musu wannan hukunci. To abin da aka tabbatar shine sun tuba, sun mai da al'amari zuwa ga Allah, kuma ana kyauta zaton Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansu, domin sun zamo zakaru ne na gwajin dafi, tunda sahabbai ne na annabi, sun zauna tare da annabi, sun yi imani da shi. An samu kuskure daga ɓangaren su, kuma an nemi su kawo shaidu, sun gagara kawo shaidu, an musu hukuncin da Allah ya ambata, kuma sun tuba zuwa ga Allah. To ana kyauta zaton Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansu, Allah ya gafarta musu. Saboda haka wannan shine matakin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauka a sakamakon wannan ainihin ƙazafi da aka yi wa matarsa Aisha radiyallahu anha. Kuma waɗannan ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar su ne ayoyin kamar haka: Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Lalle waɗanda suka zo da wannan ifki, kirkiran ƙarya, suka dangana ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba waɗansu mutane ba ne illa iyaka usbatun minkum, waɗansu jama'a ne daga cikinku, jama'a ne waɗanda yake ba su tsaya suka yi taka tsantsan ba, ba su lura da abin da ya kamata su lura da shi ba. Ko da yake usba ɗin nan sun kasu kashi biyu. Akwai waɗannan mutane guda uku da muka ambata wanda manzo Allah ya musu bulala 80 80, wanda ake kyauta zaton waɗannan sun kuɓuta a wajen Allah. Sa'annan akwai ɗaya gungun, waɗannan gungu su ne munafikai. A kansu akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai. Shi wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya ƙirƙiro maganan ya ainihin yayata ta, waɗancan kuma bisa kuskure suka ci gaba da ainihin ɗumama maganan, alhali su mutanen ƙwarai ne waɗanda annabi ya musu bulala 80 80, sun yi haka ne bisa kuskure. Shi ba a yi masa wannan hukunci ba. Malamai da yawa sun ta maganganu dangane da me yasa ba a yi masa wannan bulala 80 ba. Sai aka ce ai shi da ya kunno maganan ya watsa ta, sai ya ja bakinsa ya yi kum, saboda haka bai fito fili ya ainihin bayyana kansa a cikin wannan al'amari ba. Sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta ambaton waɗansu daga cikin sifofinsa domin ya gwada muninsu, don a nisanci irin wannan hali nasa, bi ma'ana kada a yi koyi da shi, shi ba babban mutum ne wanda za a yi koyi da shi ba. Saboda haka munafikai a wannan ɓangare ba a yi musu wannan bulala ba. Saboda me? Saboda munin halin da suke ciki ya fi ƙarfin a yi musu bulala. In a yi musu bulala ma, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai musu sassauci ba. Shi yasa malamai da yawa suke bayanin cewa idan mutum ya aikata laifi, aka yi masa haddi na Alkur'ani ko aka yi masa haddi na ingantaccen hadisi, to ana kyauta zaton Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kama shi da wannan laifi ba ranar tashin alkiyama.
Amma fa duk wanda ba a yi masa wannan haddi ba daga cikin wato haddodin da musulunci ya zayyana, bayan kuma ya tabbata ya aikata wannan laifi, to hakika wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama shi da wannan laifi ranar tashin alkiyama, don ana masa ainihin riƙon talala ne ko kuma sakin talala. Saboda haka gara mutum ya aikata laifi a yi masa hukuncin Allah tun daga nan duniya kafin a je lahira. Shi yasa aka ce waɗancan mutane guda uku ana kyauta zaton so sun kuɓuta a wajen Allah tun da an aiwatar musu da hukunci. Amma sauran munafikai waɗanda yake ba aiwatar musu da wannan hukunci ba da shugabansu gaba ɗaya, waɗannan ba kubutattu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma sai Allah ta'ala ya ce, ya ku musulmi, la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin abin da ya faru nan sharri ne gare ku, a'a, bal huwa khairul lakum, alheri ne gare ku. To ta yaya ya zama alheri alhali an zo an zargi matan annabi Nana Aisha an ce ta yi lalata? Ana hankali yana kwanci aka zo aka tada hankali. Sannan a dalilin wannan abin da ya dumama birnin Madina, sai da aka yi kusan sama da wata guda Allah bai saukar da ayoyi ba. Ga ɗimuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shiga, ga shawarwarin da manzon Allah ya yi da sahabbai a masallaci da kuma ainihin gidansa, amma al'amari ya gagar warwarwa. Amma duk da haka Allah ta'ala ya ce la tasabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin hakan sharri ne gare ku, a'a, don ya buɗe ƙofa ne na alheri, musamman ma ga zuriyan Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu anha, musamman ma ga Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin wannan ya jawo an saukar da ayoyi da dama bayan waɗannan 10 da waɗansu ma ayoyi na karantarwa da wa'azi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su a dalilin wannan ifkin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha. Saboda haka an buɗe mata kofan alheri, an buɗe wa zuriyan su kofan alheri, an daɗa karrama ko kuma darata mahaifinta Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu an. Kuma wannan ya gwada lalle hakika manzon Allah ba ƙaramin mutum ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma matansa masu daraja ne, suna da mutunci, mata ne masu mutunci masu karama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka waɗannan ƙofofi ne na alheri, kuma har ila yau alheri ne ga al'umman musulmi. Bal huwa khairul lakum, alheri ne gare ku. Domin saboda me? Saboda Allah ya kawo mafita. Domin da aka saukar da waɗannan ayoyi, manzon Allah ya zo masallaci ya tuhumi waɗannan mutane masu yayata wannan labari da su kawo shaidu, ba su kawo ba, manzon Allah ya musu haddi 80-80. To a wannan lokaci fa hankalin al'umman musulmi ya kwanta ƙwarai da gaske. Saboda haka an shiga cikin rikici ko rudani, amma kuma yanzu an samu kwanciyar hankali da natsuwa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku yi tsammani sharri ne gare ku, a alheri ne gare ku, domin ya buɗe ƙofofin alhairai masu yawa kamar yadda muka ambaci waɗansu daga cikinsu. Kuma li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, kowane mutum yana da abin da ya tsiwirta na laifi. Duk mutumin da ya aikata laifi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gan shi kuma ya rubuta, kuma Allah zai kama shi da wannan laifi. Ko da ba masa haddi ko ba kama shi a nan duniya ba, to fa Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama shi gobe lahira. Shi yasa Allah ya ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism wallazi tawalla kibrahu, wanda ya jibinci girman al'amarin. Bi ma'ana kamar yadda mafiya yawan malaman tafsiri suke fassarawa, fassara ta farko shine wanda ya kirkiro maganan kuma ya kunno maganan ya watsa ta a cikin mutane suka ci gaba da yaya ta labarin. Bi ma'ana wanda yake tushen wannan ainihin sharri din, minhum daga cikin su, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kowa ya riga ya sani lalle tushen wannan ifki din da firya da kazafin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha, tushen wannan al'amari shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai na birnin Madina, ko ma munafikan duniya gaba ɗaya. To shine ainihin kanwa uwar gami na wannan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sakamakon da ya shirya masa a nan, amma bai ambaci sunansa ba. Ya ce dai wallazi tawalla kibrahu, wallazi ɗin nan mufrad ne, tawalla aikin mutum guda ne, kibrahu minhum lahu, wannan hu damir din shi ma na ainihin wakili ne na mutum guda, yana da mai azabun azim, azaba mai girma.
Azabar lahira wani lokaci Allah ta'ala yakan sifanta ta da azaba mai girma don tafi ƙarfin misali, ba za a iya kwatantawa ba. Wani lokaci Allah ta'ala ya ce azabun alim, azaba mai raɗaɗi, saboda raɗaɗinta ya wuce duk inda hankali yake zuwa. Sa'an wani waje kuma ya ce azabun muhin, azaba wanda yake wulaƙantacce, wato azaba na wulaƙanci, don babu wulaƙancin da ya wuce wannan. Saboda haka lallai ku musulmi kada ku tada hankalinku, kada ku ɗauka sharri ne. Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya sanya wannan abu ya zamo alheri gare ku, domin da sannu da sannu da ɗaya ɗaya zai kama duk waɗanda suka aikata wannan. Kowa akwai tanadin da aka yi masa gwargwadon abin da ya aikata ko kuma gudumawan da ya bayar wajen yayata wannan labari. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa laula istamitumuhu, me yasa yayin da ka ji wannan labari, laula me yasa yayin da sami'tumuhu kuka ji wannan labari, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, me yasa mu'minai maza da mata ba su yi zaton alheri ga karan kansu ba? Ya za a yi a ce matar manzon Allah ta yi lalata da wani? Ya za a yi a ce sahabban annabi masu daraja wanda suka samu karantarwan annabi, suka samu renon annabi, a ce kuma 'yan taɓargaza ne masu lalata, daga ciki a ce matarsa har wato ta samu dama ko kuma ta lalace ta yi lalata? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka kada ku yi mummunan zato ga bayin Allah na ƙwarai. Abinda ake buƙata duk wani bawan Allah wanda yake mumini namiji ko mace, a yi ƙoƙari a yi masa kyakkyawan zato, sai dai idan saɓanin haka ya bayyana a fili. Abin da ya bayyana maka a fili da shi za ka yi hukunci. To me yasa lokacin da aka zo ake cewa ana zargin Nana Aisha radiyallahu anha ta yi lalata da wannan bawan Allah Safwan, me yasa muminai maza da mata ba su yi tsammanin alheri ga karan kansu ba? Ai ya kamata su ce mu ma ba za mu aikata haka ba, balle matar annabi, balle iyalan gidan annabi, balle ainihin iyalan gidan Abubakar bin Abi Quhafa. Me yasa ba su yi wannan ba? Wa qalu hadha ifkun mubin, kawai kai tsaye su ce ai wannan kirkiran ƙarya ce wanda take bayyananniya, ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Saboda haka wannan ƙarya ce, wannan ƙazafi ne, wannan an ƙirƙiro shi ne domin a ɓata annabi, a ɓata matan annabi, a ɓata ainihin matarsa na Aisha, ko kuma a lalata zuriyan gidan Abubakar bin Abi Quhafa. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda da wannan ba. Saboda haka wannan ita ce aya ta biyu daga cikin ayoyin da suka sauka a dalilin wannan ƙazafin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha. Sai kuma Allah ta'ala ya ci gaba da cewa laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Sai Allah ta'ala ya ce me yasa ba su zo da ainihin shaidu guda huɗu ba? Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu ba? Kamar yadda muka yi bayani a can baya, dama ana buƙatan idan har mutum ya je ya ga wani yana lalata da wata, ko ya ga masu aikin lalata, to sai ya koma ya je ya zaƙulo shaidu guda huɗu waɗanda suke adilai, ƙwararrun adilai, haɗaɗɗu, lafiyayyu, sai ya zo ya gwada musu. Kuma malamai suka ce idan sun zo su gani wato kaman ainihin kalmirwan, kamar masayin tozali a cikin abin tozali ɗin, idan an samu dab da dab, wato an samu wannan a cikin wannan, shine kamar a ce cas da cas kenan, to wannan shine zai tabbatar da cewa sun gansu suna lalata. Idan suka zo suka ba da shaida sai a ɗauki mataki akan waɗanda suka yi lalata. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laula ja'u alai, me yasa ba su zo da ainihin shaidu ba? Laula ja'u bi arba'ati shuhada alai, me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu akan wannan ifki da suke ta yayatawa ba na cewa matar annabi ta yi lalata? Fa idh lam yatu bi shuhada, to idan ba su zo da waɗannan shaidu ba, fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, lalle waɗannan su ne maƙaryata a wajen Allah. Allah ya riga ya musu tambari, mummunan tambari, cewa maƙaryata ne. Fa ulaik, waɗannan mutane, inda Allah, a wajen Allah, humul kadhibuna, su ne maƙaryatan nan. Wato kaman babu waɗansu maƙaryata duk duniya sai su, ƙwarai da gaske, tunda suka yi ƙarya wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma sun fake da ainihin guzuma ne don su harbi karsana. Bi ma'ana Wato sun fake da wannan ne don su ci mutuncin manzon Allah, su gwada manzon Allah ɗin nan ba mai daraja ba ne, ba mai mutunci ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa ulaika inda Allah humul kadhibun, waɗannan su ne makaryata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce aya ta biyu. Kuma wato aya ta uku, wannan aya ita ma tana da nauyi ko tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Sai kuma Allah ta'ala ya ci gaba da cewa walaula fadlullahi alaikum, sai ya juyo kan musulmi yana cewa ba domin falalan da Allah ya muku ba ya ku al'umman musulmi, wa rahmatuhu, da rahaman da ya muku fi duniya wal akhirah, a nan duniya kamar yadda kuke gani, da kuma lahira kamar yadda za ku gani idan kun je lahira din, ba domin falalan Allah da rahamarsa ba, waɗannan manya-manyan abubuwa guda biyu ba, to menene sakamakon? Lamassakum fima afattum fihi azabun azim, lallai da azaba mai girma ta shafe ku fima afattum fi, cikin abin da ku kutsa kai a cikinsa. Wannan labari da kuka ta ji ba ku musanta ba, ba ku yi jayayya da labarin ba, ba ku ƙaryata ba. Wasu ma daga cikin ku bisa kuskure suka ɗauki labarin suka yi ta yayatawa. To saboda wannan abin da ka yi, wallahi ba domin falalan Allah da rahamar Allah ba, da azaba mai girma ta shafe ku. Saboda haka wannan aya tana gwada mana cewa ba domin falalan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma wancan al'umma ba a zamanin annabi, a lokacin da ake yayata hadisul ifk ko kuma kazafin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha ba, ba domin rahamar Allah ba, to lalle da azaba mai girma ta shafi duk waɗannan mutane, da sai a shafa a ji ba sa nan. Wanda ya ji labari bai yi musu ba, wanda ya ji labari bai karyata ba, wanda ya ji labari ya yadda, da wanda ya ɗauki labarin ya yi ta yayatawa, da wanda ya ƙirƙiro, sai dai a shafa a ji ba sa nan gaba ɗaya. To amma saboda Allah ta'ala ya yi mana falala, falala mai yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya karrama ɗan adam, kuma haka ya karrama al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ga rahama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, saboda shi ar-rahmanur rahim, mai rahama ne kuma mai jin kai. Allah ta'ala ya halicci rahama ɗai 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 har guda 100, sannan sai ya sako mana guda ɗaya, guda 99 ya bari ne sai ranar tashin alkiyama. Saboda haka lalle wannan aya ta tabbata, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah, ba domin rahaman da Allah ya mana a nan duniya da lahira ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa al'umman da suke zamanin annabi aka yi ta yaya ta kazafin da aka yi wa Aisha radiyallahu anha, amma ba su musanta ba, ya ce lamassakum fima afattum fihi azabun azim, lalle da azaba mai girma ta shafe ku cikin abin da ku kutsa kai a ciki. To wannan aya ita ce aya ta huɗu, wanda ita ma ayan tana da nauyi kuma tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma ayan tana daɗa tabbatar da darajar Nana Aisha da kuma darajar matan annabi ma gaba ɗaya, da darajar Abubakar bin Abi Quhafa da zuriyansa, da kuma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan ayoyi ba su tsaya a nan ba, sai suka ci gaba da cewa walaula istamitumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaula, wai me yasa ne kam? Wannan kalma fa ta tuhuma ce, tuhuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ma waɗanda suka ji wannan labari ba su ƙaryata ba, suka ji wannan ƙazafi da aka yi wa matar annabi amma ba su yi jayayya ba, ba su musanta ba, ba su ture wannan labari ba, balle kuma wanda suka yayata labari. Allah ya ce walaula, wai me yasa? Wannan tuhuma ce. Iz samitumuhu, yayin da ka ji wannan labari, qultum, da sai ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha, bai dace mu yi magana da wannan ba. Da sai ku ƙara da cewa subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, hadha buhtanun azim, wannan ai ƙarya ce mai girma. Lokaci guda fara ɗaya ku ƙaryata labarin kai, ku yi jifa da magana. Me yasa ba ku yi haka ba? Lalle wannan tuhuma ce, saboda al'amari ya yi girma a ce ana zargin matar annabi, matar annabi ma kamar Nana Aisha radiyallahu anha, wato ana zargin iyalan gidan annabi, ana tuhuman tarbiyyan annabi da renon annabi. Lalle wannan al'amari ne mai girma. Dole Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ire-iren waɗannan kalmomi domin ya tuhumi ainihin waɗanda suka ji wannan labari kuma suka yi sakaci dangane da wannan labari.
Saboda haka lalle wannan aya ta 5 tana daga cikin ayoyin da suka sauka guda 10 domin su barrantar da Nana Aisha radiyallahu anha daga ƙazafin da munafikai suka yi ta yayatawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka magana fa bata tsaya a nan ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya'izukum Allahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah yana muku gargaɗi, kada ku kuskura ku sake komawa ga irin wannan wato ƙazafin da za a yi ta yayatawa. Shi yasa a can aya ta gaba, wata aya za mu same ta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya caccaki waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya suke zargin irin waɗannan kamammun mutane, maza ne ko mata. Yasa Allah ta'ala ya wa'azi yau bayan Allah muminai, ya'izukumullahu, Allah yana muku wa'azi an ta'udu limislihi, ku sake komawa ga irin wannan mummunan labari ko kuma mummunan ƙazafi ga kowaye, ba wai ga matan manzon Allah ba kawai, a'a, ga duk wani mai mutunci, namiji ne ko mace, kada ku kuskura ku yi haka in kuntum muminin, in kun kasance bayin Allah muminai. Saboda haka lallai idan kun kasance muminai to abadan, har abada ba za ku aikata haka ba, ba za ku sake komawa ga irin wannan ba. Kuma malamai suka ce tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce subhanak, ya faɗi wannan kalma cewa da musulmi sun faɗi wannan magana, to wannan yana daɗa gwada girman wannan al'amari. A yi ƙazafi wa matar annabi, a yi ƙarya wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'an nan a ce duniya ta zauna lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Sai darasin mu na gaba kuma insha Allah za mu ci gaba da bayani in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya.